Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 39. Zuciyarta ta dinga bugawa fat fat fat. Da na kallo na da idanun naki masu kama da na mayu. Kawar da idanunta tai tana murmushi. Sanda zuwa momi, na kwana. Da ban kwana ba za ki ganni ne? Ta yi maganar tana karasowa ciki ta tsaya tsakiyar ɗakin tana faɗin. Ina wayarki? Na sa ta caji. Ɗauko mini. Jiki a sanye ta je ta ciro wayar daga caji ta miƙa mata. Fusga ce tana faɗin. Daga yanzu kar na ji ko na ga ƙafar ki ta fita daga gidan nan. Tabbas a bakin aurenki. Ko da kuwa makaranta ne. Kin dai ji ni da kyau ko? Eh. Juyawa momi ta za ta fita, ta sake juya tana faɗin. Tunda har kika nace kika aure ɗana, duk da kin san bana son hakan, tabbas sai na sa kin yi da na sanin aurensa da kika yi. Sai na sa kin ji a ranki zaman kabari ya fiye miki kwanciyar hankali akan zama a gidan ɗana. Ta je ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin, bari na duba idan da wasu kuɗin, don na tabbatar da ba za ki bar shi ya tafi ba har sai kin wawashe kuɗaɗen shi. Duk 'yan kuɗaɗen da Zahra take da su ta kwashe, har ATM ba ta bar ta da shi ba. Ta fita ta bar ta tsaye tamkar icen da aka dasa. A falo ta samu Halima tana tsaye, yauwa Halima, kina ji na ko? Ki sanya mini ido sosai a kanta. Idan har ta fita ko kuma wani ya zo gidan nan, kin ji na faɗa miki ko? Tabbas kuwa zan sanya miki idanu a kanta. Idan har na ga abin da ban yarda da shi ba, zan yi gaggawar sanar da ki. Kin kyauta mini kuwa. Ni zan tafi. Duk rantsi kar ki bari Hafiz ya yi magana da ita ko ya san wani abu da ya shafe ta. Gyaɗa kanta ta yi tana mai tabbatar matar za ta kiyaye. Raka ta ta har wajen mota har ta zauna a baya. Halima za ta rufe ƙofar. Kira mini mai gadi. To momi. Ta kai duban ta wajen gate, yana zaune a kan benci yana sauraron rediyo. Kai Malam Idi, na'am Hajiya, zo nan. Da sauri ya ajiye rediyo ya zo cikin rusunawa ya ce, barka da fitowa Hajiya babba. Ai san ban ga fitowar ki ba. Sannu, kana ji na ko? Ka sanya idanu sosai akan masu shigowa gidan nan. Matuƙar ba wajen Halima aka zo ba, kar ka bari a shiga. To amma ita kuma Hajiya ƙarama fa, tunda ba ƙwaƙwalwar kifi ce da kai ba, ai tunda ka ji na ce Halima, ina nufin ita kaɗai ba da wata ba. Don haka ka kiyaye, ko Anwar ban yadda ka bar shi ya shiga gidan nan ba. Idan har ka bar shi ya shiga, wallahi ka tabbatar da ka rasa aikinka har abada. Subhanallah, ina, me ya zafi? Ai kowaye ma ba zan bar shi ya shiga ba. Yadda kika faɗa haka za a yi. Babu ja. Rufe motar ta yi tare da saukar da gilashin motar tana faɗa. Da ka taimaki kanka. Sannan ka tabbatar da Zahra bata fita daga gidan nan ba. Idan har kai kuskuren faɗawa Hafiz ko kuma kaucewa ɗaya daga cikin umarnina, ba rasa aiki kaɗai ba, har rayuwarka za ka iya jefawa cikin hatsari. Ka ji na faɗa ma. Saurin rufe bakin sai yana faɗin. Ina, ai baki na ƙanin ƙafata, zan kiyaye. Mu je direba. To Hajiya. Mai gadi ya je da sauri ya buɗe musu gate. Bayan sun ɓacewa ganinta, ta shiga cikin gida tana jijjiga jiki da waƙa. A hayye nanaye, duniya sabuwa, zan ci duniya ta da tsinke. Wata kuwa sai dai a haɗe zuciya. Zaman yan bori ta yi, ji take kamar ta fasa ihu. Tabbas a yanzu ne na fahimci menene mama take guje mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi miki ne momi kike so ki min kisan mummuke? Riƙe kanta ta yi da yake matuƙar yi mata ciwo kamar zai raba biyu. Ya ilahi, wannan rayuwa da take so na yi, ai rayuwar kurkuku ma ta fi ta ‘yanci, tunda za su yi yawo a cikin gidan yarin idan an so a yi wasa da dariya, ga jama'a fal a ciki. Ni kuwa fa shi kenan hakan zan rayu tamkar mayya a cikin gidan nan. Kifa kanta ta jikin gado, hawaye masu zafi suna zariya akan fuskarta. Gaba ɗaya wunin ta yi shi ne cikin wani irin yanayi marar daɗi. Sai bayan ta yi sallar la'asar ta fito don ta sama wa kanta abin da za ta ci. Ba kuwa a falon, ta duba dainin babu komai a kai, hakan ya sa ta tafi kicin da niyyar dafa ko taliya ce don yunwar gaske take ji. Ke, tsaya, ina za ki je? Halima ta yi mata tambayar tana fitowa daga ɗakinta. Tsayawa ta yi cak tana limshe idanunta. Allah ka bani ikon fin ƙarfin zuciyata, kar kalamanta su tunzura ni na yi abin da zai janyo mana matsala. Juyowa ta yi da murmushi a fuskarta, zan ɗora girki ne. Akan wane dalili? Kin manta dokar da aka sa ne? Ban manta ba, amma laifinki ne da biki girka ba. Kin ga kuwa, ai ba zai yi na zauna da yunwa ba. Dole na nema wa kaina mafita. Idan kuma har kin girka, sai na koma gefe ki zubo mini nawa. Idan girki ne kam na yi, amma fa iya cikina na girka. Don haka sai ki bari zuwa gobe da kike da dama sai ki girka wa kanki. Halima, don Allah ki ƙyale ni na yi sha'anina. Ba na son ki kai ga zuciyata don Allah. Murmushin gefen baki tai tana faɗin. Allah ko uwata, to ai zuciyar taki nake so na kai gare ta. Sai na ga idan har tsire ni zaki a tsinken tsire, tsabar fusata. Ajiyar zuciya ta yi ta juya zuwa ɗaki ba tare da ta ce da ita komai ba. Ha ha ha. A wuni ɗaya har wata ta zabge haka. Allah sarki abin tausayi. Ba dole ba, an sa rai za a tafi yawon shaƙatawa da miji, sai kuma abu ya juye ba a yadda aka yi tsammani ba ko aka so ba. Kallon ta Zahara ta yi, ji take kamar ta bata amsa, sai dai ta danne zuciyarta ta shiga ɗaki da sauri ta rufe ƙofar tana mayar da numfashi. Wajen firinji ta nufa ta ɗauko lemon juice ta sha ta koma ta kwanta. Washe gari ta fito don ɗora girki, sai dai ta tarar da ƙofar kicin ɗin a rufe. Ta tura ta tura ta ƙi buɗuwa. Ɗakin Halima ta tafi ta samu tana ƙaramin falonta tana kallo. Lafiya zaki shigo mini ɗaki? Ita ce ta kawo hakan. Ina ki ɗin kicin? Yana wajena. Ba ni zan yi girki. Gyara zamanta ta yi tana faɗin. Idan har zan baki, to menene fa'idar rufewa ɗin? Da mamaki ta ce, to akan wani dalili zai sa ki rufe kicin ɗin? Saboda gyatumar mijinki ce ta yi umarnin hakan. Idan kuma har kina so ki san dalili, sai ki je ki tambaye ta ko kuma ki sa waya ki kira ta. Hannu ta sa ta riƙe goshi tana mai jan numfashi. Ko a mafarki ban taɓa tunanin akwai wani abu a duniyar nan da zai sauya amintar mu da ƙaunar da muke yi wa juna ta zama ƙiyayya ba. Da yake bawa bai da sanin abin da zai faru a rayuwar shi, tabbas da na san irin wannan lokacin zai zo, wallahi da ban yi kuskuren sanya ki gwada ƙarfin soyayyar da yaya Hafiz yake mini ba. Da yake wake ɗaya shi yake ɓata gari, an kuma riga da an baro kyau tun ranar halitta. Amma ina matuƙar da na sanin yin wannan kuskuren, wallahi har kin bani bazawarar dariya. Ya aka iya? Ai dole a ce da mijin iya baba, tunda har Allah ya yi matarsa ce ni. Kin isa ki hana Allah ikonsa ne? Ina kuma mai bugun gaba da wannan kuskuren da kike tunanin kin yi. Ya zaɓe ni ya barki, wanda rashin iya jurar hakan ne ya sa aka bi boka da malamai har aka zama matar shige. Kuma sai na tabbatar da baki ci ribar hakan ba. Kin tattara inaki inaki kin bar gidan nan. An koma zaman zawarci a gida, domin Hafiz nawa ne, kowa ya shaida hakan. Tun da ya iya barin ki a ranar ɗaurin auren ki ya aure ni. Har yau kin kasa ganewa, ko kuma kin gane kina basarwa ne? Da ba dan ni ba, da biki kasance a nan ɗin ba. Sannan wallahi idan na so ƙarar da aurenki da Hafiz, ko kwana ɗaya ba za ki ba. Wannan lokacin damar ku ce daga ke har wacce take ɗaure miki gindi. Amma ina so ki sa wannan a ranki, kuma ki dinga tunawa. Ita kanta wacce kike takama da ita, tana da wanda yake gaba da ita, wanda ko kara ya gifta bata isa ta tsallake ba. Ni kuma ni ce gol ɗinsa, a bar tattalinsa. Ba ke da kike matar ɗansa ba, ko uwar gayyar na so ta bar gidan, tsab za ta bari. Cikin ruwan sanyi, tana faɗa ta juya za ta fita. Halima ta taso ta biyo bayanta, ta juyo da ita da ƙarfi tana faɗin. Za ki maimaita wannan maganar a gabanta idan har ke ɗin isasshiya ce. Murmushi ta yi kafin daga bisani ta ce, menene amfaninki idan har sai na faɗa? Ai ke ɗin kin zama manzo a tsakanin ni da ita. Albashi ne kawai ya saura a fara biyan ki, sai ki faɗi farashinki. Zuba mata idanu Halima ta yi har ta ma rasa me za ta ce. Janye hannayenta ta tana faɗa. Tunda baki da abin faɗa, ni bari na tafi don ina da abin yi. Idan kin gama yanke shawara, sai ki faɗi farashin naki, ina jira. Har Zara ta fita ta kasa ko da motsa ƙafarta. Tunda ta shiga ɗaki ta zauna a kan gado tana tunanin abin yi. Zama da yunwa shine horo mafi muni wanda kuma ba zan iya jura ba. Menene abin yi? Tashi ta da sauri tana duba-duba a cikin jakunkunanta, cikin sa'a ta samu 5,000. Da sauri ta ɗauki hijab ta je wajen da take ajiye kiɗin mota.
Ta neme shi sama ko ƙasa ta rasa. Riƙe ƙugu ta yi, ko shakka ba na yi har shi momi ta ɗauka. Cikin sanyin jiki ta fito bayan ta rufe ƙofar turaki. Halima take zaune a falo, ta biyo bayanta ta tsaya daga bakin ƙofa tana leƙen su. Ta tarar da mai gadi yana ban ruwa ga shuke-shuken da aka ƙawata harabar gidan da shi. Sam bata kula da shi ba, hakan ya sa kanta tsaye ta nufi ƙaramar ƙofa don fita. Kamar an ce jiyo ya ga bayanta, da sauri ya ajiye abin ban ruwan ya biyo bayanta. Au, ashe ke ce, barka da fitowa Hajiya, ya yi maganar a lokacin da ya sha gabanta. Yawa barka Malam Idi, ya aiki? Da godiya Hajiya. To, sai dai zan iya karɓar kuɗin, akwai samarin unguwar nan su biyu da muke mutunci da su. Idan har ɗayansu ya zo sai na bashi ya siyo miki, tunda ba zai yi na bar aikina ba. Kuɗin ta ciro cikin jaka ta bashi, bayan ya karɓa ta ce, don Allah ƙaramar waya nake so a siyo mini, amma kar ka bani a cikin gida, zan zo na karɓa da kaina ko zuwa dare ne. Ba damuwa, insha Allah zan bayar a siyo miki, zan yi kuma yadda kika ce. Godiya ta yi masa tare da juyawa zuwa ciki. Bin bayan ta yi da kallo, Halima ta yi saurin komawa ciki ta zauna a inda ta barta. Ko kallonta ba ta yi ba, buɗe ɗakinta ta ta shiga. Allah sarki abin tausayi, in banda ina tsoron kar na rasa aikina, da me zai sa na hana ta fita? Ko me fa'idar yi mata wannan hukuncin oho? Sam bai ji zuwanta ba sai jiya an warci kuɗin. Kallon ta yi a tsorace, oh, wato da aka ce ka hana ta fita, shine kuma sai ka zama yaron aikenta. Ki haƙuri, wallahi ba aike na ta yi ba. To menene idan ba aiken naka ta yi ba? Su kuɗin da na ga ta baka na me? Tunaninsa ya ce da ita kuɗinsa ne, sai dai ji da ya yi ta ce tana ganin su babu mafita. Dole ya faɗa mata gaskiya. To idan ta zo ka faɗa mata kuɗin suna hannuna. Har ta shiga gida bai iya cewa da ita komai ba. Tausayin Zara ya cika masa zuciya, wannan shi ake kira da kisan mummuke. Allah kaɗai ya san me mutanen nan suka shirya baiwar Allah nan. Allah ka kawo mata mafita. Halima na zaune a kan kafet ɗin babban falo tana cin ɗan wake. Zahra da ta bar wajen mai gadi ta shigo a fusace tana faɗin, akan me zaki karɓe mini kuɗi na? Akan na isa, idan kuma kika ce zaki yi mini rashin kunya, wallahi yanzu zan kira momi dan aikin ta nake. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa, kawai ta shiga ɗaki. Tana jin tsakin da Halima take yi mata, bata kula ta ba, sai ki ɗin da ta yi wa ƙofarta. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, ga yunwa ga ciwon kai da ya sa ta gaba. Ji take jikinta ya yi sanyi, ko motsin kirki ba ta iya yi, da ƙyar ta iya yin sallar asuba. Tana jin babu wanda take so ta ji muryarsa irin abbanta, ta faɗa masa halin da take ciki. Sai dai babu damar yin haka. Akan daddumar da ta yi sallah bacci awon gaba da ita. Halima cikin bacci ta ji kira ya shigo wayarta, ta lalubi wayar da take ƙarƙashin fulo ba tare da ta duba suna ba ta ɗaga. Jin muryar mamanta ya sa ta saurin buɗe idanunta. Mama lafiya? Kira da asubar nan? Ina fa lafiya Halima? Ina Zahara ne? Tun jiya da yamma ake kiran wayarta ba ta shiga. Sannan an kira wayar ki ma biki ɗaga ba. Cikin jin haushin dalilin da zai sa mama ta wani damu da kishiyarta ta ce, ni ban san me ya samu wayarta ba, kuma ni jiya muna gama waya da Hafiz ban sake mayar da hankali kanta ba. Wai me ya faru ne? Na ji muryarki wani iri. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.